Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta, masu kallon mu za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Laraba 29 ga watan Rajab shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan Janairun shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga takaitattun labaran. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya buƙaci al'ummar musulmin Najeriya da su fara duban watan Sha'aban a yau Laraba. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da Wazirin Sokoto Farfesa Sambo Junaidu ya fitar. Sanarwar ta buƙaci al'umma da su sanar da masu unguwanni ko dagatai ko hakimai mafi kusa domin sanar da Sarkin Musulmi. Jami'an sojin Operation Fansan Yamma sun samu nasarar ƙwato makamai masu tarin yawa a kan hanyar Ƙauran Namoda zuwa Zurmi a cikin ƙaramar hukumar ta Ƙauran Namoda a jihar Zamfara. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar Laftanar Kanal Abubakar Abdullahi ya fitar a jiya Talata. Ya ce nasarar ta samu ne haɗin gwiwa da jami'an tsaron DSS bayan samun bayanan sirri a ranar 27 ga watan Janairun 2025 yayin da waɗanda ake zargi suka tsere. A nan ma dai rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta samu nasarar kama wasu mutane da ake wato da ke samarwa da 'yan ta'adda babura a ƙasar nan. Mataimakin Sufeto Janar na 'yan sanda mai kula da shiyya ta bakwai Bennett Igwe ne ya tabbatar da hakan a birnin tarayya Abuja a yayin zantawa da manema labarai a jiya Talata. Ya ce rundunar ta kama mutanen ne a jihohin Niger da kuma Kaduna.
Albishirinku, ku ce da ni goro, shakka babu Najeriya ta ɓangaren kamfanin mai mai zaman kansa na ƙasa NNPCL zai jagoranci ƙaddamar da muhimmin tarihi a birnin Ajaokuta na jihar Kogi, wanda za a gabatar da bikin azahar sashin gina matsakaitan cibiyoyin iskar gas na LNG guda biyar. Cibiyoyin biyar rigis da aka tsara a muhimman wurare a jihar Kogi za su samar da makamashi mai rahusa ga kamfanoni da masana'antu a arewacin Najeriya. Za kuma su bunƙasa ci gaban masana'antu tare da jawo masu zuba hannun jari na gida da na ƙasashen ƙetare. Hakan kuma zai samar da ayyukan yi a tsakanin dubban al'ummar ƙasar. Bikin azahar sashin cibiyoyin biyar na LNG matsakaita a jihar Kogi, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ne zai jagoranta. Ku kasance tare da mu da misalin ƙarfe 12 na ranar Alhamis 30 ga watan Janairun shekarar 2025 a jihar Kogi. Yayin da Najeriya za ta tsallaka zuwa wani babban mataki na bunƙasa harkokin tattalin arzikinta.
Gwamnatin jihar Jigawa ta bayyana aniyarta na ciyar da mabuƙata 189,000 a watan azumin Ramadan na shekarar 2025 da ke tafe. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Sagir Musa ne ya tabbatar da hakan a yayin ganawa da manema labarai bayan kammala taron majalisar zartarwar jihar. Ya ce gwamnan jihar Malam Umar Namadi ya amince da shirin tare da bayar da umarnin fitar da naira biliyan 4.8 domin ciyar da mabuƙata a faɗin jihar. Babbar Kotun Jihar Ogun da ke Abeokuta ta rushe naɗin Alexander MacGregor a matsayin Sarkin Ilowa a jihar. A zaman kotun na jiya Talata, alƙalin kotun Mai Shari'a Olatokunbo Majekodunmi ne ya baiwa Alexander.